Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Rahama Sadau ta sadaukar da cinikin fim ɗinta na Nadiya ga gidauniyar taimakawa mabukata. Mai sana'a ya ƙara tuna asirin matan Kannywood. Labarin da muke samu daga shafin labaran Kannywood shine, a wata tattaunawa da aka yi ta kai tsaye da jarumar Rahama Sadau a gidan rediyon Liberty da ke Kano, shine jarumar ta bayyana cewa duk cinikin da ta yi a fim ɗinta da ake haskawa a sinima yanzu haka, ta sadaukar da shi ga gidauniyar ta tallafawa mabukata mai suna Ray of Hope Foundation. Wannan gidauniya ta Rahama Sadau mai suna Ray of Hope takan taimakawa mabukata lokaci zuwa lokaci, musamman a lokacin tsananin buƙata, wanda mun ga sanda jarumar ta fito tare da ƙawarta Fati Washa suka raba kayan abinci ga talakawa a lokacin annobar corona da sauran lokuta mabambanta. Shafin na labaran Kannywood a Twitter sun wallafa wani ɓangare na hira inda Rahama ke bayyana irin ayyukan da gidauniyar ta take yi gami da rubuta. A tattaunawar da ake yanzu kai tsaye da jarumar Rahama Sadau a Liberty TV News, ta sanar da cewa ta sadaukar da duk cinikin da fim ɗin Nadiya ya yi ga gidauniyar ta tallafawa marasa ƙarfi, Ray of Hope. Wannan muhimmin abu ne da ya cancanci jinjina.
Ni tambaya ta ga Rahama a kan fim ɗinta ne Nadiya, wanda yanzu haka yana a sinima ana haska shi. Kuma na ji ta yi wani batu da ya birge ni yanzu na cewar duka cinikin da fim ɗin ya yi ta sadaukar da shi ga gidauniyar tallafawa marasa ƙarfi ta tattare. Wannan abin jinjina ne.
Kwarai da gaske.
Na kalli fim ɗin jiya. Fim ne mai matuƙar jan hankali, mai kyau. Zan so in je Rahama ta ɗan yi bayani me ya ja hankalinta ta shirya wannan fim da yake ɗauke da wannan saƙo mai ƙarfi, wanda duk wanda ya kalli fim ɗin nan to abu ne wanda yake faruwa yanzu currently a cikin al'umma. Me ya ja hankalin ki, Rahama, kika shirya wannan fim da yake ɗauke da wannan saƙo? Shine bayanin da nake so.
Eh to, abin da ya ja hankali na na fim ɗin Nadiya, kamar yadda ka ce, saboda saƙon da yake cikin fim ɗin ne. Asali script ɗin fim ɗin ba nawa ba ne, siyan shi ne a wurin wani producer da ke nan Kannywood. Ni ya kamata a ce mun yi fim ɗin tare, sai kuma na zo na yi tafiya ban samu an yi ba. Ina dawowa kawai sai kwaɗayin labarin ya sa kawai na ce mishi ya saida mu, zan yi da kaina, kuma ya saida mu. Sannan kuma hakan ya samo asali da shi kamfanin namu Sadau Pictures, ba mu iya fita mai wani fim idan ba akwai faɗakarwa ba, most especially a ciki.
Zai amfana al'umma.
Saboda akwai da yawa da suke entertainment, ake yin films din a entertaining, a yi dariya. Yanzu comedy ma da yawa ya fi selling.
Gashi nan da yawa.
Amma kullum ina zama in ce, what of educative films?
Sai aka ɗauki wani ɓangare.
In muka ɗan taɓa su at least ko da su uku, su huɗu, su bi a ɗan tura saƙo.
Wani fim ɗin da zai bada wani darasi na mutane za su abin nan.
zai Da zai faɗakar da mutane. So Nadia yana ɗaya daga cikin fim ɗin da nake alfahari da shi.
Lokacin.
A wancan tambayan da na yi ɗazu, na yi tambaya, na yi shimfiɗa a kan shi taimako, wanda shi ne abu mai kyau, wanda kuma duk wanda ya sa Rahama gaskiya tana idan ni akwai sai Ibrahim ƙanninki ne, wanda da azumi abokanmu ne, muna tare da su. Wala ce me yake ya gaji, muna nan, ina nan muna chatting, sai ce mu an tura shi sun dan bushiya, sai sun raba me, sai sun raba me, shi ya gaji da wannan waye waye. Na ce ka je ka yi kai ma kana naka ladan.
Gaskiya ne.
To irin wannan taimakon shi kadai yana iya sa Allah ya taimake ka ka je gurin da baka taɓa tunani ba.
Tabbas.
Yana da kyau duk daman da ka taka ka zama mai taimako, mai tunani, wanda ba don wani abu gaskiya mun sani tana idan akwai abubuwan da ta ɓoye su ba ta so ta faɗa.
Ja na ƙasa.
To da dama Allah ce in ka ga dama ka ɓoye, in kuma ka bayyana ma, in dai ka yi dan shi, ana so ma ka bayyana don wani ya gani ya koyi.
Kuma su wanda aka yi waɗin sun sani, sun san an musu.
Yawwa, su kuma sun sani.
Gaskiya ne.
To, wannan za ta iya yiwa ita ce ummul abi asin, ko kuma ita ce sarƙar da take haɗa ki da wata nasarori da suke zuwa.
Kwarai da gaske.
Shawara shine a nan Allah ya baki iko ki ƙara kuma ki ci gaba da daraja wanda kike tare da su a nan.
Shafin gidauniyar mana Ray of Hope sun wallafa a shafinsu inda suke wa Rahama Sadau ɗin godiya kan wannan abin alkhairi da ta yi, game da yin alkawarin yin abin da ya dace da duk abin da aka samu. Da fatan Allah ya saka mata wannan abin alkhairi da ta yi.
A yanzu haka dai ana ci gaba da haska shirin na Nadiya a sinima Ado Bayero Mall da ke Kano. Ga yadda haskawa ke gudana.
Ke ce farin ciki na.
Nadia, Nadia.
Nadia, ke ce farin ciki na, uwar gida. Daga kina rufe babu zancen na yau amarya.
Nadia, na samu wanda ke so na gaskiya. Daga ni ya rufe babu zancen yayo amarya.
Nadia, ke ce farin ciki na na ambato. Zuciya da hankali gare ki sun karkato. A cewa zai ba da zuciyar shi sai na fito. Dan soyayyar da nake miki ba ta kwatanto. Mun kai makura in kun ji bayani na a rayuwata da komai ma a misalta na kansa.
A yayin da aka gama cece kuce kan yadda sarkin waƙa ya saki wasu kalamai da ake ganin sun zama tonon asiri ga masana'antar Kannywood. Wani bidiyo na mai sana'a da ya bayyana da yake yi wa wasu mata sabbin shigowa fim nasiha kan yadda rayuwar matan Kannywood ɗin ke karewa idan an gama amfana su a yi watsi da su. Kuma aka dinga wallafa shi ana ƙara sharhi a kansa a shafukan sada zumunta.
Action mai sana'a.
To wallahi tallahi barin gaya muku gaskiya, kuma ban ce dole ku ɗauka ba. Ku mata ne a baibayen tausayi, kullun ruɗin duniya, kullum abubuwa kuna kallon su a duniya suna zama muku ruɗu, babu lissafi, babu tunani. Idan tunanin ku fim, tun kafin ku shigo harkar fim, mutum nawa ne suka shigo harkar fim, suna ina? Da farko abin da zaki fara kwaɗayi ɗaukaka, zaki samu ɗaukaka. Kullum ƙuruciya ki ake gani, kullum ana miki ruɗin duniya, wannan ya sai miki mota, wannan ya baki kuɗi, a sai miki waya mai tsada, a jaki wancan ya yaudare ki, duk ƙuruciyar ku ake gani. Daga nan shikenan sai ƙungiyoyi, sai a fara baku tallan kamfaninnika. Daga tallan kamfaninnika kuna jin daɗi, ana yi muku ruɗu. Bayan tallan kamfaninnika, daga nan shikenan sai bariki ta yi nisa, sai ta tafi Abuja. Idan bariki ta yi nisa, shikenan sai ƙungiyoyi na duniya su fara kwaɗayinku da tauraron ku, suna ganin kun ɗaukaka. To ba wani abu suke yi wa ba, ɗaukakar ku suke kallo da ƙuruciyar ku suke kallo. Girma yana tafan miki, ke biki aure ba, biki bauta wa iyayenki ba, biki bauta wa Allah ba, biki taimaki rayuwarki ba, biki taimaki ƴan uwanki ba, kuma guri yana ƙure miki. Sannan in lokaci ya tafi, har abada lokaci ba zai dawo ba. Na farko kenan. Na biyu kuma abin da nake so in gaya muku, ko kuma in ce na uku, daga nan ana nan ana nan sai ku fara zama ambassador a Najeriya. Daga ambassador na Najeriya shikenan sai kungiyoyi su Illuminatis, su ƙungiyoyin nan da za ku riƙa ganin su na duniya, na bautar gunki, na bautar kada. Daga nan ana nan sai a riƙa turo muku da kuɗi, kina murna kin tafi London, kina murna kin tafi Ingila, kina murna kin tafi America. Shikenan lokaci kuma yana ƙure miki, za a fara baki kuɗaɗe, za a fara turo miki kuɗaɗe, sai a fara cewa to shikenan, je ki taimaki nakasassu, je ki taimaki marayu. Ana nan ana nan suna nan kuma sai su ga ƙuruciyar ki kin cinye ta, tsufa ya zo miki, sai a yayibo wani, sai a zubar da ku. Ana zubar da ku kuma ana nan sai ki fara ganin a kuɗin fa da aka bani, kina jin daɗin su, ayi ba wani abu ba ne. To a sannu zaki cinye kuɗin. Kina cinye kuɗin kuma shikenan sai ki fara ganin a'a, akwai mai fa mai tsada, akwai hoda mai tsada, har yanzu ina da mota. Biki san sanda zaki wayi gari kuma kin cinye kuɗin nan tas ba, kuma sai a zo ba fim ɗin, sai a zo mutanen da kike ba su sha'awa kin daina ba su sha'awa. Kina can London ko Ingila, shikenan sai a aiko babanku ba yi da lafiya, ko babanki ba ta da lafiya, babanki ya mutu. Bayan babanku ya mutu, ana nan shikenan biki zo gaisuwar babanki ba, biki zo gaisuwar mahaifiyarki ba, kin yada yan uwanki. Ki shikenan ana nan ana nan ana nan, ba wani abu da zai kare miki. Tsufa ya zo miki ƙarshe, ki fara tsince tsince ko ki fara haukacewa, ki dawo shaye shaye, shikenan rayuwa ta lalace. Gashi baki da yaya, ana cikin wannan rayuwar kina tunanin fim, kuma fim ya zo ya kare. Ƙarya ce. Duk abin da baka kama Allah ba, babu inda zaka je. Mun ga jiya, mun ga yau, mun ga shekaran jiya. Yan mata nawa ne suka zo industry suka gama yayin su? Wata har ta gama yayin ta na industry, wallahi ko a ja'in ba ta da fili.
Gashi ta mallaki kuɗaɗen, kuma gashi sun tafi a banza, kin zo a banza taital bataiti. Don haka in kun ji, kunne ya ji, jiki ya tsira. Mu ma ba wayan mu ba ne, ba iyawan mu bace. Allah ya datar da mu. In dan fim ne, ku ta shigowa, ga fim nan, ku ta shigowa. Daraktocin ma kuma suna nan, artist ɗin ma suna nan, producer ma suna nan, sai ku
Wannan bidiyo ya ɗauki hankula, inda ake ganin gaskiya ce ke ta ƙara fitowa, shi yasa maza 'yan masana'antar da kansu ke yi wa masana'antar tonon silili. Inda Al'atu kuma ya wallafa bidiyon a shafinsa gami da rubuta: Mai sana'a ya yi matuƙar burge ni, Allah ya sa mu gane gaskiya, duk abin da za mu yi mu sa tsoron Allah a ciki. Allah ka shirya da mu baki ɗaya, Allah ka shirya da mu shirin addinin musulunci. Shigo da ta Asalafi ya rubuta cewa tsantsar gaskiya ga mata 'yan fim. Tun da aka fara fim a ƙasar Hausa, ban taɓa jin labarin wanda ya fito ya yi wa 'yan mata masu sha'awar shiga fim nasiha kamar wannan ba. Musa Mai Sana'a ne yake wa wasu sabbin 'yan mata masu neman shiga fim nasiha tare da fayyace wasu sharri da yaudara da ake yi a harkar fim. Duk da shi ma ɗan fim ne, amma bai ji tsoron bayyana gaskiya ba. Mun jima muna jawo hankalin 'yan mata akan yaudarar 'yan duniya. Alherin Allah ya kai wasu Datta Asalafi. Wallahi Musa Mai Sana'a yayi magana mai fa'ida wanda suka cancanci a rubuta su da ruwan ɗanyen zinare. Babu wata gaskiya da aka faɗi akan fim wanda take gaba da wannan. Ku buɗe bidiyon ku saurara. Allah ka shirya da mu, ka kare mu daga yaudarar duniya.